Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Me adawa? Ba wata adawa da ake yanzu. Adawa da ake yi, kowa adawa da ya kai mi zai samu, da zarar ya samu babu adawa.
Me aka yi a wannan gwamnatin ta Abban ne? Ba mu san komai a yankin Kano ta Kudu ba.
Babu komai, babu wani abu da zaka ce yau gashi mai riga fata ya tsina na al'ummar karamar hukumar Gwale.
A zuwa inganta harkar ilimi, ka shiga makarantar Sabuwar Gandu, ƙofa a karye take, taga a karye take.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawa, Sanata Solomon Adeola, a wata hira da aka da shi ya bayyana cewa tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ranto kuɗi har dala biliyan 400 domin ganin ta zuba su a fannin tattalin arziki domin saisaita naira. Batun da sanatan ya ce gwamnatin ta yi almubazarancin wancan kuɗi, domin kuwa har shugaban ƙasan ya tafi naira bata saisaita ba kuma bata dawo hayyacinta kamar yadda ya batta a baya ba. Sanata Adeola ce matakin da shugaba Buhari ya ɗauka a wancan lokaci yunkuri ne na ganin ya mai da Najeriya inda take tun a baya, amma kuma sakamakon cin hanci da rashawa hakan bata samu ba, wanda tun a wancan lokaci zuwa yanzu matsalar ke ta ɗawainiya da Najeriya. Kuma ya ƙara da cewa Buharin tun a wancan lokaci ya gaza janye tallafin man fetur, kuɗaɗen da ya zamanto wasu ne suke amfana. Ya ce tallafin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riƙa bayarwa a gwamnatin sa sun kai tiriliyoyin nerori, kuma wasu mutane da ba su fi kaso ɗaya cikin al'ummar Najeriya ba suka zamanto su ne suke amfanar wancan kuɗi. To sai dai Sanata Adeola na waɗannan kalamai ne a daidai lokacin da ake ɗaga masa yatsa cewa duk da wannan kuɗi da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya kashe, al'ummar Najeriya ba su shiga matsin rayuwa fiye da wannan lokaci da gwamnatin su a wannan lokaci ta janye tallafin baki ɗaya ba. Lamarin da ya shafi komai, rayuwa ta sauya har ta kai ga al'ummar Najeriya ba sa iya cin abinci kamar yadda suke ci a baya. Balantana uwa uba sauran al'amuran rayuwa da suka shafi lafiya, sufuri da kuma harkokin noma da kullum suke ƙara ta'azzara. Irin wannan ce yake sanyawa masu suka ke cewa akwai buƙatar a haɗa hannu guda domin tunkarar gwamnatin a zaɓen 2027 domin ganin an kau da ita an kuma kawo mai jin kan al'umma wanda zai tausaya wa mutane ya kuma kawo Najeriya ci gaba. To sai dai masana na ganin cewa da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, domin kuwa tsohon jigo a jam'iyyar PDP nan Attahiru Bafarawa, kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, ya bayyana cewa hamayya a Najeriya ta mutu muris, babu wata jam'iyya da take iya daga yatsa ta kalubalanci gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. PDP da ya ce jam'iyyarsa ce ta gaza yin komai, hasali ma duk ana musu zarar ɗaiɗai tun daga zare in ya san Wike da shugaban ƙasa ya kuma masa mukami, kuma ake bin su ɗaya bayan ɗaya har ta kai ga yanzu gwamnoni na barin jam'iyyar na koma jam'iyyar APC. Batun da ya ce matuƙar dai aka tafi a haka to babu makawa tamkar Tinubu ya sake komawa ne mulkin Najeriya a karo na biyu.
Gaskiya yadda nake kallon siyasar Najeriya a halin yanzu, in ce an wuce sani na. Shekara ta 48 ina siyasa, ka ɗauko siyasar shekara 20 ma a baya in kaɗa ta a yanzu, za ka ce lalle kai baka san ma abin da ake ciki ba. Kusan mu ce mun zama 'yan kallo, amma rashin hankuri da baƙin ciki shi ka samu na magana. In ban ci haka da sai mutum ma shi shirin shi, dan wanda duk ya yana haɗa kai yanzu shi ma taɓa zama gwamnati, da ya yi wani abu sadda ya samu nashi yanci ya taimaka ma jama'a ta yi fatan aka wanda zai gade shi ya yi irin abin da ya yi. To amma yanzu a ce adawa ce adawa, adawa kansu su ke adawa kansu, ba ana adawa ba dan talaka, ana adawa dan neman mukami, ko mukamin ga in ka anshe shi bai da unhwani ga talaka. Ai sun taɓa riƙa mukaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun kai, ana ganin cewa in an ka ba su dama su sake dawowa za su maimaita abin da shi wannan. Saboda haka cikin duhu ake da mai nema da wanda ake nema. Shi mai nema irin shi sun ruhe, ba imani ba tausayi, shi ne shi samu mukami. Shi kuma talaka irin sun ruhe, ga yunwa ga talauci ga jahilci, saboda haka duk akan ya ake.
Wangana nihin cewa babu wata adawa yanzu kenan a Najeriya a siyasance.
Ai irin ta shi nake ga maka, adawa da ake adawa, kowa adawa kan shi ke adawa, me zai samu?
In ya ga wancan ƙofa ta rufe, bai jin kunya, bai jin tsoro, hanyar nan da ya ɓata ya ɓace ta, kuma ita ce zai sake dawowa. Me adawa? Ba wata adawa da ake yanzu. Adawa da ake yi, kowa adawa da ya kai mi zai samu, da zarar ya samu babu adawa. Shi talaka sai dai shi ta kanshi. Saboda haka magana adawa ni ban ko damu da cewa wai akwai adawa siyasar Najeriya ba. Yan siyasar ai suke adawa cikin kansu, cutar juna da sunan siyasa. Amma na tabbatar cewa ba wata adawa.
Me ke makoma arewa kenan a cikin wannan yanayi da ake?
Makoma arewa shine akwai Ubangijinmu. Ta ina ganin duk wani wanda zaka ce shi na iya magani ya taimaka ma arewa, wallahi in ba Allah ba ne ƙarya yake. Ni dai shine fahimta ta. Kamar ke ga maka yanzu yan siyasa kaga sun haɗu suna ta faɗa, amma ba a faɗan talaka, faɗan mukami ake yi. To kuma mukamin ka taɓa riƙa shi, shin me kai shi yanzu kake son kuma ka riƙa shi, me kai wanda ba kai baya ba wanda zai sa arewa ta ci gaba?
Tsohon gwamnan jihar Sokoto kenan Attahiru Bafarawa a wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo BBC. To sai dai a wannan gaba ce musamman ma idan muka dawo nan jihar Kano dangane da yadda ake ganin 'yan siyasa na ci gaba da gettawa domin tunkarar zaɓen 2027. A nan Kano dai an ga yadda wasu 'yan majalisu suka ajiye jam'iyyar NNPP suka koma jam'iyya mai mulkin ƙasa wato APC. Da a wannan rana muka jiyo mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin makiyaya wato Honorable Sani Yalo Gurjiya na bayyana cewa siyasar Kwankwaso ta sha bamban da ta Gandujiya.
Ganduje ba jagora bane, jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaye da shi zaɓe, ya ci zaɓe, amma shi ya tsaye da kansa ya kasa cin zaɓe, ya tsaye da Gawuna ya kasa cin zaɓe, ya tsaye da ɗansa ya kasa cin zaɓe. Kuma don haka ni a matsayina na ɗan ƙungiyar daga liman sai na ibi wanda muka tallata Ganduje, mu da Ganduje muka zauna imana alƙawarin zai taimake mu, Ganduje ya ƙi taimake mu. Ina nan akan bakana, babu gudu babu ja da baya, ba zan bi Ganduje ba. Kuma duk wanda ya kamata in shawara da shi in gaya masa, zan ce kar ibi Ganduje, domin ban yadda da imanin siyasar Ganduje ba. Wanda ya ga Ganduje a Sumaila a wajen ɗaurin auren yar gidan kawu, ka gan shi a hayyacinsa, amma wanda ya ga Ganduje abun kure wajen buɗe masallaci, kai ka san Ganduje ya tsure tsurewa irin ta siyasa. Domin mai girma shugaban ƙasa Ahmadu Bola Tinubu ya gaya wa Ganduje, Ganduje a jihar Kano ba ta kai nake ba, ta Rabi'u Musa Kwankwaso nake. Saboda haka Ganduje yanzu da yadda Allah za mu koma cikin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka san kana da ɗimbin magoya baya kuma kana da ɗimbin makiya, amma in Allah iya da makiyan nan sai kai nasara a kansu domin kai ka taimake su. Mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, ka tausaya wa magoya bayanka, ka tausaya wa gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf. In dai ana so a maimaita gwamnati, mai girma jagora ka daure, ka daure mu tafi jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC nan fa ba mutum bace, jam'iyya ce, ballanta ne a ce ita ta lalata ƙasa. Jagora mu shiga APC mu taimakawa dimokuraɗiyyar 2027 mai girma jagora.
Sani Yelo Gurjiya kenan mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin makiyaya. To sai dai da yake dama an ce a lokacin da take daɗi da wuya ka ji suka. A wannan rana mun jo Salisu Ado Kwaɗa Kibiya da ke cewa tun da sun bar jam'iyyar NNPP sun rungumi jam'iyyar APC to za su fito da makamansu na suka ga gwamnatin Kano.
Mu a wannan kare yanzu a siyasa tsakanin mu 'yan Kwankwasiya ba su sauƙi, domin duk mutumin da ya ce wai Kawu Sumaila shi iyo Kwankwasa butulci, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya kamata hankalinka ya koma jikinka, domin mu mai girma Kawu Sumaila a siyasa a Kano ta Kudu ya gama mana komai, a siyasa a jihar Kano ya gama mana komai. Su kansu 'yan Kwankwasiya lokacin da ana tare da Kwankwasan wai suke jin daɗi? Ai da mai girma Kawu Sumaila suke jin daɗi. Me aka yi a wannan gwamnatin ta Abban ne? Mu a yankin jihar Kano ba mu san komai ba, ba mu san komai a yankin Kano ta Kudu ba idan ba mai girma Kawu Sumaila ba. Shine sanata tilo guda ɗaya da yake taimakon al'ummarsa. Yau ilimi free a yankin Kano ta Kudu, haka lafiya free a yankin Kano ta Kudu, gashi an ba mu ruwan sha, an ba mu wutar lantarki, an mana titina a yankin Kano ta Kudu. To me aka zo aka yi mana in ba mai girma Kawu Sumaila yake taimakon al'umma ba? Wai ku 'yan Kwankwasiyan nan ya kamata ku san mecece siyasa. Ya aka mai girma Kawu Sumaila ai shine cikakken ɗan siyasa a Kano ta Kudu. Dan haka duk wanda ya ƙara cewa wai mai girma Kawu Sumaila wai shi iyo Kwankwaso butulci, to mu ma sai mun fito mun kalubalanci da Rabi'u Musa Kwankwaso, domin mai girma da Rabi'u Musa Kwankwaso shine iyo Abdullahi Umar Ganduje butulci, sannan izo iyo Malam Ibrahim Shekarau butulci, izo iyo Rabiu Suleiman Bichi butulci, sannan izo iyo Kawu Sumaila, sannan izo Kabiru Alasar, sannan ga Alma Ɗakin Gini, sannan ga Abdullahi Sani Rogo, duk shi musu butulci. Me ba su yi ma a siyasa ba? Mai girma Kawu Sumaila local government 44 da shi aka zaga campaign, sannan aka zo yanke shari'a, mai girma Kawu Sumaila shine akan gaba. Sannan mai girma Kawu Sumaila ai an yi zaɓe a lokacin da alaƙin shigowa ta yi, mai girma Kawu Sumaila ƙarfe 2 na dare in shiga ije karɓi sakamakon zaɓen nan. Yau lokacin da karɓi sakamakon zaɓe ina Kwankwason yake? Sannan lokacin da aka ringa zaga portfolio government ina Kwankwason yake? Dan haka muke kira ga 'yan Kwankwasiya, ba wannan sai ya buɗe mana ido, mun murza kambun mu. Wala duk mutumin da ya fito ya ƙara taɓa mai girma Kawu Sumaila, wallahi ba za mu raga mu masa ba, domin mai girma Kawu Sumaila shine sanata guda ɗaya, shine sanata tilo, shine sanatan da yake taimakon al'umma, shine sanatan da yake fitar da mu daga cikin kangi, shine sanatan da yake fitar mu daga cikin wani ne. Da haka mai girma Kawu Sumaila populous huɗu tara huɗu, kuma nan muna tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin Jihar Kano. Da aka mai girma Abdullahi Ganduje shine shugaban jam'iyya, kuma muna kira da mai girma Abdullahi Umar Ganduje, ya kamata ka ankare da mai girma Kwankwaso, domin idan ya shiga wannan jam'iyya, da haka muke kira kada ka kuskura ka bar shi shiga wannan jam'iyya, domin in shiga wannan jam'iyya wallahi an samu ala. Da haka i zauna a jam'iyyar sai ga ina masa kai, kuma mun ce masa huda tara da mai girma Kawu Sumaila da yi da Kabiru Alhassan. Da haka wannan kujera ta su ba aro ba ɗani ba jika.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan, sabon ɗan jam'iyyar APC. Ko da dai dangane da kalaman martani kuwa ga masu kalubalta Sanata Kawu Sumaila, mun jiyo Junaidu Isa Beta shi ma na yin martani.
Kwankwasiya na jihar Kano, musamman na karamar hukuma ta Sumaila, yanda kuke mantawa da cewa Allah ne mai bada mulki ga wanda iso kuma a yayin da iso, kuke alakanta abin da kamar Kwankwasa ne mai bayarwa ko ya hana, wanda duk yayin da kuka tashi magana abin bakin ciki da takaici sai ku ce jagora baya yin wani, dan haka in baya yin ka kamar ka samu wata matsala ne ku a tunaninku, wanda inda jagora yana bada mulki ko ya hana ya kamata i biyo kansa, domin yayi takara ba ɗaya ba ba biyu ba wanda Allah bai kaddara ya samu nasara a kansa ba. Sun yi takara da Malam Ibrahim Shekarau yana kan gwamna, Malam Ibrahim Shekarau ya kada shi. Sun yi takara da Muhammadu Buhari ya kada shi. Sun yi takara da Atiku Abubakar ya kada shi. Ya yi takara a wannan karan ma da kuke kallon wannan karan yake da popular a gurin ku. Iyakacin Kano ya iya ci, bai iya cin ko ina ba. Wannan ma ya same ta ne saboda gudun wasu mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Sannan ka na ji wani yaro yana magana akan cewa wai in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa za su turo Dungurawa Kano ta Kudu domin ya zo ya takara da mai girma sanata domin ya kada mai girma sanata. To ka sani da kai da mai da Dungurawa ajin ku ɗaya, domin ku Dungurawa in kun zaɓe shi Abuja zai tafi, kuma Abuja guri ne da ake magana da Turanci. Don haka sai dai ku je ku nema masa shugaban karamar hukuma ko kuma kansilan mazaɓarsu domin ita ce daidai da shi. Sannan kana magana akan cewa wai Asma'il su Faruku su ne jagorori, ya kamata ka sani duk yayin da aka ce wani mutum ya fito ya ga faru ba ma abin munna ne a gurinsa ba. Babu wani mutum da zai ga wai ciyama ya fito ga gana ana alhinin fitowarsa ko ana murna akan fitowarsa ko ana wani abin nan, babu wannan. Sannan kai magana kan cewa wai mai girma sanata ya fita ne ba tare da ya tafi da kowa ba, wannan ka jira lokaci shi zai tabbatar muku da wannan. Don haka duk yayin da za ku yi magana ku ringa sanin me kuke faɗa in za ku yi magana.
Junaidu Isa Beta kenan daga yankin Kano ta Kudu. Kuma da yake har yanzu muna yankin Kano ta Kudun, yankin da 'yan majalisa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma Honorable Kabiru Alhassan Rurum suka koma jam'iyyar APC. Wannan ta sa Buhari Figo Gwamma na cewa tabbas suna tare da Honorable Kabiru Alhassan Rurum a tafiyar da ya janyo ta jam'iyyar APC.
Matsayina na ɗan gwagwarmayar jam'iyyar NNPP, a matsayina na youth leader a yanzu a matakin karamar hukuma, ina tare da Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Insha Allahu wannan bawan Allah mun fuskance shi duk inda ya sa kafarsa muna tare da shi 100%. In Allah ya so ya yarda, gashi nan ga jagora na mai gidana Honorable Rabi Bala Bunkure, jagoran gwagwarmaya, jagoran cin zaɓe. Duk wannan ya kama tafiya da Honorable Rabi Bala Bunkure kawai a yankin karamar hukumar Bunkure da Kano gabaki ɗaya. Duk kuma wasu magoya bayana wanda suke siyasa dan ni muke gwagwarmayar nan tare da su gabaki ɗaya. Ni dai a matsayina na Buhari Figo Gwamma na ajiye waccan jam'iyyar NNPP, na dawo cikin jam'iyyar APC, na bi jagora na Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Muna masa fatan alkhairi gwamnan gobe da izinin Allah. Kabiru Alhassan Rurum, mu kafar mu kafarka, duk inda kai muna tare da kai. Allah ya saka maka da alkhairi. Na ji kai magana ta kan hanyar Gwamma, muna nan muna ta addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Buhari Figo Gwamma kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai a ɓangaren sa Ibrahim Hamas Flyover ya ce ya zama wajibi su a nasa hangensa yaba wa Sanata Kwankwaso bisa kishin al'umma da ya ce ya fi sauran 'yan siyasa.
Madugun ɗarikar Kwankwasiya, ina matasan Najeriya, a ƙarawa madugun ɗarikar Kwankwasiya biyayya da kishin madugun ɗarikar Kwankwasiya, domin shine mafitanmu, shine harkar tsaro. Madugun ɗarikar Kwankwasiya ya ce sai an sassauta harkar fetur, sai an sassauta harkar tsaro, an ka ingantaccen tsaro wanda kowa zai ringa bacci da ido biyu, domin a baya da ido ɗaya wasu jihohin suke bacci. Sai da haka da wannan nake ƙara gaya wa matasan Najeriya a bashi haɗin kai. Wannan jagora namu madugun ɗarikar Kwankwasiya, mikiya mai hangen nesa, sai da haka ka hango mana alheri mikiya, domin mutane talaka su samu sawaba, su samu nutsuwa, su samu arziki mai ɗorewa. A yi wa matasa empowerment. Madugu ya sai da za a fitar da al'amura na sana'o'i domin inganta al'amuran matasa. Ilimi zai inganta idan madugu ya ba da haɗin kai a wannan tafiya wacce ake neman sa. Sai da haka madugu, Allah ya ba mu nasara, duk inda ka hanga shi ne alherin mu. Da wannan nake ƙara godewa zababben gwamnan Kano mai fitilun kan hanya, ya sa sololi, babu magana cin kuɗin jihar Kano, domin kuɗaɗen jihar Kano su ƙara bunƙasa, a ci gaba da zazzago matasa.
Matasan jihar Kano ayyuka, a ci gaba da yin tituna na sama da na ƙasa, a ci gaba da kula da harkar lafiya, a ci gaba da harkar tsaro, a ƙara inganta shi domin Allah ya shiga al'amuran mai girma gwamna. Da wannan nake ƙara godewa Kwamarak Ibrahim Abdullahi Waiya, adalin shugaba na 'yan midiya na jihar Kano. Wannan semina da aka wa 'yan midiya, to kaga in ba mai ƙwaƙwalwa mai dogon tunani ba, wa zai kakalo wannan? To mai girma gwamna a ƙara mai kayan aiki fiye da yadda aka bashi a baya.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na Kwankwasiya. Mu je ga mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, shi ma Rabiu Eme ya kasai lakabin sai fa kaifa, wanda shi ma ya ce tabbas gwamnan Kano ya ciri tuta bisa gudanar da ayyuka da yake yi, musamman ma a ƙaramar hukumar Kumbotso, tare da tuni kan batun aikin su na kilomita 5.
Mai girma gwamna, mu da muke zaune a karamar hukumar Kumbotso, babu abin da za mu ce ma wallahi mai girma gwamna sai godiya. Al'umma suna son barka, suna godiya, domin idan ka duba titinmu na Fanshekara, yadda aka gyara mana shi tun daga sabon titi zuwa garin Fanshekara, aka zuba mana fitilu, wannan ni'ima ce mai girma gwamna. Sannan mai girma gwamna, ga aikace-aikace da ka kawo na gine-ginen ajujuwa na makaranta, wannan shi ma muna godiya mai girma gwamna. Sannan ga transformer da ka bayar a wannan yanki na Kumbotso, girma gwamna. Sannan ga asibiti sukutun da guda da ka kai kwamfutoci na Kumbotso, wanda a yanzu ma ana nan ana gwada masu larurar ido kuma ana ba su magunguna da gilasai. Wannan shi ma 'yan karamar hukumar mu ta Kumbotso, mai girma gwamna, suka ce a gode maka. Sannan mai girma gwamna, ka buɗe mana titi na 5 km, da dai ba laifi ba ne, ni'ima ce. Allah ya ce idan ne muku ni'ima ku gode min sai in ƙara muku. To muna sake nema mai girma gwamna, wannan aiki na Kumbotso na 5 km, ga ƙananan hukumomi, mai girma gwamna, muna gani abin sha'awa a ne musu aikace aikace na 5 km. Mai girma gwamna, muwa muna kira da wannan kamfani da ya zo aka sa symbol, mai girma gwamna, al'umma suna ta annishuwa, suna jin daɗi a zo a fara wannan aiki. Girma gwamna, muna kira a ni'imar da Allah ya mata san al'umma, mai girma gwamna, a zuwa mana wannan aiki na 5 km. Mun al'ummar karamar hukumar Kumbotso suna ƙaunar ka, suna ƙaunar wannan jam'iyya ta mu ta NNPP, kuma suna ƙaunar wannan tsari namu na Kwankwasiya, kuma a kai suke. Da yardar Allah mun tabbata zaɓe na gaba ma za su fito su ba da ƙuri'arsu akan wannan tsari na Kwankwasiya, domin an taimake su kuma suna jin daɗi.
Rabiu Eme ya kasai lakabin sai kaifa a jam'iyyar NNPP. Da yake kuma har yanzu muna yankin Kano ta tsakiya, mun jo Yakubu Adamu S Gandu, wanda ke yaba Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa basu transformer da ya a unguwar Sabuwar Gandu.
Godiya ga Sanata Rufa'i Sani Hanga da ya gwangwaje al'ummar Sabuwar Gandu da transformer da mutanen unguwar Rimin Keɓe. Kaga duk yanki na ne Kumbotso. Yabon gwani ya zama dole, duk wanda ya abun alkhairi kai ba mar Allah ma yana so ka gode mar cikin kowane hali.
Baka ganin cewa wannan yana ɗaya daga cikin aikace-aikacen da ya kamata dama a ce yayi?
Ya ai sauke nauyi ne, tunasarwa ce. Yan majalisa na jiha da na tarayya alkawari face to face sun ɗauka za su yi wannan aiki. Mun je mun tunasar da su, haɗe da shugaban jam'iyyar mu na Kumbotso. Shugaban jam'iyya ma a yanki na yake a Sabuwar Gandu, shekara 5 babu wuta. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya zo ya samar da wutar lantarki ta transformer a Sabuwar Gandu. Sannan ina kira dubbannin yan social media da suke faɗin Kumbotso. Sanin kanku ne, kaf Kano babu local government da take da yan media kamar Kumbotso. Sai ka ga yaro ƙarami on the edge da ya kamata ka taimaki al'umma, ka fito kana cewa wai dan majalisa ya gama muku ga komai, ya taimaki al'umma a kaza. Wallahi sai ka amsa kwari a gaba.
Si komai din ba ne ba.
To ta yaya zaka amfani da minority ana zancen majority? Duk wanda ka arbakin sa ka ci albasa, sai Allah ya fitar masa da haƙin sa. Wajibi ne wanda muka zaɓa ya taimaki al'umma ya mana aiki. Ai in kana zancen karamar hukumar Kumbotso, ai ka samun gali basa, saboda shi ciyaman ne yanzu ya shigo. Alhamdulillah, mune masa fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon sauke nauyi. Shi ma Rufa'i Sani Hanga da Allah ya taya shi riko, ya bashi ikon sauke nauyi. Dan shugabanci wallahi sai an tambaye ka ya ka gudanar da shi. Ko ka biya kowa, mutum ɗaya bai ji daɗi ba, sai Allah ya tambaye ka. Fatan mu Allah ya ba su ikon sauke nauyi. Shi kuma mai girma Gali Basa, wallahi takarduna uku a ofishin sa, ya je ya bincika ya duba da sunan ƙungiya. Wallahi an ki a bani approval da zan zo in gan shi. In aka samu yau in naji, wallahi cewa ake ya fita meeting. Kuma sanin kaina ne, duk ran Alhamis da Laraba yana zama da yan kungiyoyi, amma an ki a ban mu mu zauna da shi.
Wa kuke zargin ya hana ku ku gan shi?
To masu babbar riga a ofishin gwamnati ai suna da yawa, masu riga da stati, ga wanda ya zaɓe, ga wanda yake amfana.
Dangane da 'yan majalisa na jiha da na tarayya, su ba abin da suka taɓa kama?
Majalisar jiha da tarayya, hana rantsuwar naga an mun tanki a cikin unguwa ta Sabuwar Gandu. In ka shiga Sabuwar Gandu, da wuya ka tsallake gida 10 baka ga mutum uku sun fito da famfo ba, saboda duk mawadata ne da za su iya yin wannan abu. Muna buƙata ne a zuwa inganta harkar ilimi. Ka shiga makarantar Sabuwar Gandu, ƙofa a karye take, taga a karye take.
Yakubu Adamu Sabuwar Gandu kenan daga Kano ta Tsakiya. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka jiyo matashin ɗan siyasan nan Badamasi Ɗorayi da ke kalaman ƙalubale ga wakilin majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, al'ummar yankinmu na Ɗorayi, muna tabbatarwa da al'umma kowa ya shirya cikin shirinsa. Mai rigar fata ya gaza a ƙaramar hukumar Gwale. Muna tabbatarwa da al'umma wannan lokacin da muka fito muka tallata shi babu dare babu rana akan cewa mun tabbatar da cewa kamar zai yi abin kirki dan yafi wanda aka tsayar mana a cikin jam'iyyar mu ta APC. To muna tabbatarwa da al'umma muna damun sanin zaɓar mai rigar fata a ƙaramar hukumar Gwale. Yau ina tabbatar maka da cewa ɗan ƙaramar hukumar Gwale matsalar wuta in ya je wajen mai rigar fata ba zai zo ya yaye musu wannan matsalar ba. Babu harka, babu emotion, babu komai, babu wani abu da zaka ce yau gashi mai riga fata ya tsina na al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, musamman babban mazaɓata ta Ɗorayi wacce suka fito suka yi kan jiki kan ƙarfi suka tabbatar da cewa mai riga fata ya ci zaɓe. To muna damun sanin tallanka mai riga fata, da yardar Allah ba za ka koma wannan kujera ta ɗan majalisar jiha ba.
Amma yaushe ba da masu yi tallan mai rigar fata da har ya zo ya zaɓe shi?
To ina tabbatar maka da cewa bisa yanda muka fito muka dinga kiraye-kiraye a zaɓi mai riga fata, a zaɓi garbaɗin su, yau ina tabbatar maka da cewa ƙaramar hukumar Gwale ta fi kowace ƙaramar hukuma koma baya akan harkar ɗan majalisa. Matsalar transformer an rasa yanda za a yi a ga wannan ɗan majalisar ma.
Amma yaushe kuka je kuka same shi?
A ina za ka ga wannan mutumin?
Kun rubuta masa a rubuce, kun kai masa ƙorafi?
Lokacin da muka fito 'yan Ɗorayi suka zaɓe shi, rubuta masa aka. Shi isa muke amfani da wannan dama muke kira da jarumi abokin tafiya, mutumin kirki mai mu'amala, akwai wani rabul Aliyu Haidar Ɗorayi. Da izinin Allah da ikon Allah, al'ummar yankin ƙaramar hukumar Gwale ku fito mu ci gaba da kiraye-kiraye saboda ya tabbatar da cewa ya tsaya takarar majalisar jiha. Mu abin da muke so ku fito mu ringa kiraye-kiraye akan wannan ɗan taliki, mutumin kirki mai taimakon al'umma. Ali Haidar, ina tabbatar maka da cewa da matsalar 'yan Ɗorayi yake tashi, da matsalar al'ummar ƙaramar hukumar Gwale yake tashi. Kullum bawan Allah nan burinsa a taimaki na ƙasa da shi, a taimaki al'umma. Allah zo ka amsa kiraye-kirayen da al'umma suke maka na ƙaramar hukumar Gwale.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. A nan ma dai mun jiyo Kwamarar Kabiru Situwa Rimin Gado, sakataren ƙungiyar nan ta NNPP Kwankwasiya Media Forum Rimin Gado Tofa da Dawakin Tofa. Na yin kalaman yabo ga shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado bisa ayyukan alkhairi.
Duk ɗan ƙaramar hukumar Rimin Gado ya zama wajibi ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, domin tun da aka kafa dimokuraɗiyya ba mu taɓa samun ciyaman a ƙaramar hukumar Rimin Gado kamar Muhammadu Sani Salisu Jili, domin matashi ne na matasa, ya gina al'umma, ya gina blok-blok, ya gina asibitittuka, ya gina makarantu, ya gina masallatai. Alhaji, duk mutumin da ya san abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar Rimin Gado ya zama wajibi ya gode wa ciyaman na ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Amma har yanzu ana ganin kamar kamun ludayin nasa wai da ɗan ragowar gyara da ke.
Alhaji, ni ɗan Rimin Gado ne, mun san Rimin Gado in and out. Ka zaga ƙaramar hukumar Rimin Gado, babu wata mazaɓa da zaka je ka ga Muhammadu Sani Salisu bai gina masallaci ba, ko bai gina asibiti ba, ko bai gina makaranta ba. Ya taimaki mutane, ya gina ɗan adam. Shine ciyaman ɗin a Kano sai yake ɗaukar naira 500,000, miliyan 1 bawa matashi ya je ya dogara da kansa. Muhammadu Sani Salisu Jili ya taimaki al'umma, ya gina ɗan adam, matasa suna walwala. A dan haka nake so in bawa matasa shawara, in bawa al'umma shawara. A duk inda kake, idan aka tsayan maka da ɗan takara da ɗan shekara 70, da ɗan shekara 50, da ɗan shekara 30, ɗauki ɗan shekara 30, domin shine matashi na matasa, shi yake hangen gaba, shi yake da fica, shine wanda zai taimaki al'umma.
Me kake nufi da kalaman?
Alhaji, abin da nake nufi, Muhammadu Sani Salisu Jilin matashi ne na matasa mai taimakon al'umma, ya taimaki ɗan adam. Tun da aka gina dimokuraɗiyya ba a taɓa samun ciyama ɗin da ya taimaki al'umma ba. Kuma kada in yi suya in manta da albasa, ya zama wajibi mu gode wa Muhammadu Bello Butu-Butu, domin shi kujerarsa dama sunanta ba aro ba ɗani, dingayi ɗan Bello, in ka gama ka karya kujerar.
Comrade Kabiru Situwa Rimin Gado kenan, sakataren ƙungiyar ta NNPP Kwankwasiya Media Forum Rimin Gado Tofa da Dawakin Tofa. Mu sake komawa jam'iyyar APC da muka jiyo tsohon ɗan takarar sanata a jam'iyyar APC Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da muka jiyo shi na kira ga matasan jihar Kano da su sanya kishin jihar a gaba tare da kaucewa bambancin ra'ayi.
Ƙara kira ga matasa a jihar Kano, musamman wanda suke wannan faɗa na faɗan daba unguwa da unguwa, kuma kada su manta su 'yan uwan juna ne, don kana wani ɓangare ko wasu da ɓangare ana illata juna. Don Allah, ba a san mu jihar Kano da irin wannan ɗabi'a ba. Jihar Kano jiha ce da ko a lambar mota.
Ana rubutawa Center of Commerce, wanda Center of Commerce center ce ta malamai, center ce ta 'yan boko, center ce ta mutane masu ilimi, masu hankali. Mu bar matasa a samu abun yi komai kankantansa, a bar harkan daba, a bar harkan shaye-shaye. Don Allah, a daidai wannan lokaci ina roƙo ga malamanmu da iyaye a dinga addu'o'i akan 'ya'ya. Wani lokutan irin furuci da ake wa yara shi yake haifar da irin waɗannan. A dinga addu'a, Ubangiji Allah ya daidaita mu, Allah ya daidaita mana 'ya'yayenmu, Allah ya daidaita mana zuriyarmu, Allah ya daidaita jihar Kano, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Matasanmu na jihar Kano, don Allah, don Allah, don ma'aikin Allah, matasa a yi haƙuri, a bar wannan harka ta faɗan daba a Kano. An san mu mutane, mu al'ummar jihar Kano mutane ne masu tarbiyya, mutane ne 'yan kasuwa, mutane ne malamai, 'ya'yan malamai, mutane ne masu ilimi, mutane ne 'yan boko. Don Allah, don Allah matasa, na roƙe ku, na ƙara, don Allah mu jingine wannan harka ta faɗan daba, mu zauna lafiya da junanmu, mu zauna lafiya, mu nemi arziki, a nemi arzikin da za a zauna lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya.
Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kenan, tsohon ɗan takarar sanata a Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayan wanda ya tattara muku wannan shiri, ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.